بن عبد الله والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka ba da sanarwa, a yau insha Allahu tabaraka wa ta'ala za mu fara karatu a cikin sabon littafi wanda aka tattauna, aka yi nazari, kuma aka yanke hukunci kansa. Shi wannan littafi shine Ar-Rahiqul Maktum, littafin da ake kiransa Ar-Rahiqul Maktum, bi ma'ana littafi ne wanda ya ƙunshi tarihin rayuwar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma wannan littafi ya samu karbuwa a duniya, duk da kasancewa wanda ya rubuta shi ba Balarabe ba ne. Eh, ba Balarabe ne ya rubuta littafin ba. Wanda ya rubuta shi shine Safiyu Rahman Al-Mubarakfuri rahimahullahu ta'ala, wanda yake mutumin ƙasan Indiya ne. Amma yana ɗaya daga cikin malamai waɗanda suka ba da gudumawa da rubuce-rubuce iri daban-daban saboda basiran da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su. Abin ya samo asali ne da lokacin da ainihin Rabitatul Alamil Islami, za mu iya cewa ƙungiya ko kuma kwamiti ko lajina ko dai ƙungiya ta ainihin haɗin kan musulmin duniya ka kaf gaba ɗaya. Malamai suka zauna suka tattauna, suka ce ya kamata a fitar da gasa na rubuce-rubuce wanda za a yi akan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda tarihin annabi yana rubuce a cikin littafai daban-daban. Akwai waɗanda suka rubuta littafai ya kai mujalladai uku ko huɗu ko biyar, har ma da masu mujalladai 10, ma'ana wato volume volume har guda 10, ko ƙasa da haka ko sama da haka, waɗanda suka ƙunshi tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka yanzu za a fitar da gasa waɗanda za su rubuta littafai akan tarihin annabi ko littafin tarihin annabi a taƙaice, wanda zai iya jawo hankulan mutane, zai ba da dama wa masu ilimi mai zurfi da waɗanda ma ba su da ilimi mai zurfi su karanta, su fahimta, kuma su ji daɗin littafin. To shine malamai da yawa suka yi rubuce-rubuce, aka ba su rubuce-rubuce masu yawa kuma da yare daban-daban, amma mafiya yawan rubuce-rubucen da Larabci aka yi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddara cikin littafan da aka zaɓa aka gamsu da su, waɗanda suka fi salo na ainihin gamsarwa, har da wannan littafi Ar-Rahiqul Maktum na Fadilatu Sheikh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri rahimahullahu ta'ala. Saboda haka wannan shine bayani a taƙaice. Waɗanda suka ba da shawari a kawo wannan littafi a karanta, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alheri. Kuma yadda muka saba gabatar da karatu, muna gabatarwa ne bisa jan baki da ainihin fassarawa. Mai karantawa shi zai ja kuma shi zai fassara yi bayaninsa ba tare da wani ya karanta ba. Kun san waɗansu majalisai za ku samu waɗansu sai su karanta paragraph, idan suka karanta sai shi mai karantarwa ya fassara, idan ya fassara kuma sai ya ƙarin bayani. To mu namu gaba ɗaya muke yi, tuwo na miya na. Eh, sai dai wannan ba zai hana a samu kuskure wajen karantawa ko wajen fassara ko wajen bayani ba. Don haka in aka samu kuskure sai a ankarar da mu. Sannan kuma dalin daɗawa za mu yi bayani daidai gwargwado ba tare da mun zurfafa ba. Sai dai yana da kyau a sani cewa wannan littafi da za mu karanta akwai abubuwan da ya kawo su waɗanda yake ba su inganta 100% ba. Dama tarihi shi haka yake, akwai abin da yake ingantacce, akwai abin da yake akwai ɗan ƙauli haka a kansa, to sai a tafi kawai. Sai a tafi kawai, musamman ma abin da yake bai rusa waɗansu manya-manyan ƙa'idodi ba, ko wata ƙa'ida daga cikin ƙa'idodin musulunci ba. Don haka ba kowane abu ne wanda yake za a ambace shi cikin tarihi ya inganta ba.
In dai ba Kur'ani ne ya ambace shi ko ingantaccen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ne ya ambace shi ba. Ina fatan an fahimci wannan. Saboda haka ba sai na karanta muqaddima tasa ba. Za mu ɗauko daga shafi na 14. Al'arbu, Larabawa, tunda Larabawa su ne tushen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to yana da kyau mu fara ambaton su wane ne Larabawa, domin a ƙarshe ka gane matsayin annabi da manzon da aka aiko mana. Al'ardu, al'ardu wa sha'abu. Al'ardu shine ƙasar Larabawa, wa sha'abu ɓangarori daban-daban na Larabawa. Yanzu idan aka ce ƙasar Katagum, misali, idan aka ce ƙasar Katagum ko ƙasar Azare, ƙasar Azare akwai yanki daban-daban. Akwai hakimi, akwai masu gundumomi, akwai masu littafai, akwai jaurabai, akwai wane ne, haka dai da masu nema da wanda suka samu da wanda ba samu ba. Kuma idan aka zo aka ce yanki kaza, za ka samu akwai asalin 'yan wajen, akwai 'yan mamaya, akwai 'yan share wuri zauna, ko ba ka ba ne? To duk waɗannan za a yi mana bayani dangane da ainihin yankin Larabawa da ɓangarorinsu. Alhukumu wal iktisad, sai kuma mulki ko administration, domin duk al'umman da za a ambace ta, to yana da kyau a ambace yayi shugabancinsu yake. To yayi shugabanci yake na Larabawa kafin zuwan musulunci da kuma bayan zuwan musulunci. Wal iktisad, sai kuma abin da ya shafi tattalin arziki, saboda yana taimakawa wajen fahimtar rayuwan al'ummomi daban-daban. Saboda haka za mu tattauna dangane da tattalin arziki na Larabawa kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a matsayin annabi. Sannan addiyana wal ijtima, sai abin da ya shafi addini, wani addini suke bi kafin zuwan Qur'ani, kafin zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma wal ijtima, yaya zamantakewansu yake da al'adunsu, waɗanda suka saba wa musulunci da waɗanda suka yi daidai da musulunci. To wannan kyakkyawan shimfiɗa ce wanda zai taimaka mana wajen fahimtar ainihin karantarwar musulunci yadda ya kamata. Na mawqi'ul arab wa aqwamiha, mawqi' wato mazaunin Larabawa, wa aqwamiha da mutanensu daban-daban, ƙabilu daban-daban, saboda Larabawa suna da ƙabilu daban-daban. Kamar yanzu idan muka zo muka ce nan Guddiri akwai ƙabilu daban-daban, to haka ne wanda in ka zagaya ka juya sai ka samu waɗansu tushensu ɗaya ne, kawai mutum ɗaya ne ya haifi mutane guda biyu. Wani abin mamaki, a da haka ake samu, mutum ɗaya ne zai haifi mutane guda biyu, sai ɗaya ya fito ba barbare, ɗaya sai ya fito ba filatani, kuma babansu ɗaya, mamansu ɗaya, ko wannan ya fito ba haushe, wannan ya fito ba karkare, kuma babansu ɗaya, mamansu ɗaya. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama ya wanzar da mutanen duniyarsa. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Inna siratan nabawiyya, lalle tarihin annabi ala sahibiha salatu wassalam, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi, hiya fil haqiqa, a haƙiƙanin gaskiya, ibara an risala, wato yana fassara mana saƙo ne allati hamalaha rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dungurgum ɗin saƙon da manzon Allah ya ɗauka ilal mujtama'il bashari, zuwa ga al'umman duniya, ƙaulan wa fi'ilan, wajen magana ko wajen aiki, wa taujihan wa suluka, da wajen fiskantarwa da wajen tsari. Wa qallaba biha mawazin alhayati, kuma da ainihin tarihi ko da rayuwar manzon Allah ne Ya canza ma'aunai na rayuwa, fa baddala makana sayyi'a alhasana, sai ya canza maimakon mummunan abu sai aka kawo kyakkyawan abu. Wa akhraja biha an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, sana ya fitar da mutane daga dufai na jahilci da kafirci da shirka ila nur, zuwa ga haske na ilimi da ainihin imani da kuma musulunci da rayuwarsa. Saboda annabi ya zo domin sahabbai su yi kofin ɗin rayuwarsa ne, kuma domin ya gyara abin da aka ɓata a baya, abin da yake ba ɓatacce ba, manzo Allah ya zo ne domin ya tabbatar. Wa min ibadati al-ibadi ila ibadati Allah, kuma domin ya kuɓutar da mutane daga bautan bayi waɗansu ƙatti, daga bautan waɗansu ƙatti zuwa ga bautan Allah. Hatta addala khatta tarihi, har sai da ya canza rubutun tarihi, wa gayyara majral haya, ya ainihin canza magudanar rayuwa fil alamil insani, a duniyar nan adam. Wala yatimmu ihdaru hadhihi sura ar-ra'i'a, ba zai taɓa cika ba halarto wannan sura mai kyau ta rayuwar annabi illa ba'da al-muqarana, sai bayan mun yi comparing, shine mun kwatanta bainal bi'ati allati sabaqat hadhihi risala, tsakanin zamani ko yanayi wanda ya gabaci wannan sako na manzanci, wa bainama alat ilaihi ba'daha, da kuma abin da wato wannan zamani ya koma bayan zuwan manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun ga daga wannan paragraph na farko za mu fahimci cewa mai littafin nan fa yayi wasa da kalmomin larabci lafiyayyu, kuma in ka mai da hankali za su taimaka maka ainu wajen fahimtar larabci da kuma iya larabcin, don ya tsara maganganu masu yawa. Shi yasa a wani bugun zaka samu an rage waɗansu kalmomin saboda sun yi nauyi. Na'am. Wa hadha yaktadi, wannan kuma yana hukunta mana takdima fusulin mujaza, mu gabatar da waɗansu fasaloli a taƙaice, wato shine in summary ko in brief, ana qawamil arab, dangane da mutanen larabawa, wa tatawuratiha, da ainihin ci gaban su qabla islam, kafin musulunci, wa an tarikil hukuma, kuma a ba mu tarihin hukumomi daban-daban, wal imarat, da sarakuna ko masarautu iri daban-daban, wa nuzamil qabaliyya, da kuma tsare-tsare na ƙabiloli, allati kana sa'ida fi zalika zaman, waɗanda su ne suke jagoranci a wancan lokaci. Masu warin min diyanat, tare da ba mu waɗansu surori na addinai, ba fa addini guda ɗaya ba, kafin zuwan addinin musulunci. Wal milal, kima addinai ne, wal Nihal, da ainihin aqidu. Al milal hanyoyi, wal Nihal da aqidu, abin da ake kudurtawa. Saboda waɗansu kan yadda da camfi, waɗansu na yadda da bokaye, waɗansu na amfani da masu duba, waɗansu sun riƙe mawaka, waɗansu sun riƙe masu daɗin baki, kamar yadda yanzu a siyasan yanzu duk wanda yake da daɗin baki sai a riƙe shi. Ko ba ka ba ne Alhaji Aminu? Ba gugan zana ne ba. Na'am. Wala adati wa taqaliyya, da kuma al'adu da abubuwa na takalidanci. Kamar in aka zo aka samu mutane aka tambaye su me yasa kuke abu kaza, su ce inna wajadna aba'ana ala umma, ko kuma mu mun samu iyayenmu ne suna yin abu kaza, wa inna ala atharihim muqtadun, lalle mu masu koyi da su ne, saboda haka mu ba za mu kauce ga barin abin da muka samu iyayenmu suna yi ba. Wannan shine takalid, sawa'un yana da kyau ko baya da kyau. Yasa Ubangiji ta'ala ya ce yanzu za su bi iyayensu ko da ko iyayensu ya tuhum ila azabin sa'ir, suna kiransu zuwa ga, suna musu jagoranci zuwa ga wutan sa'ira, za su bi su. Kun ga wannan historical question ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yi, wanda babu amsa, tambayan babu amsa. Na'am. Wala uda siyasiyya, da kuma yanayi na jagoranci. Yasa kalman siyasa daman tuntunin tana nan. Karka ɗauka yanzu ne aka samu kalman siyasa. Kalma ce ta larabci, min sasa ya susu siyasatan. Ay fasasa bi zakal kalkalinan wahiddata.
Fa ya habbaza minhu liman sha'a umdatan, ko linan wa shiddatan, fa ya habbaza minhu liman sha'a umdatan, imamun li rusulillahi bad'an wa audata, bihi yuktamu dhikrul jamil wa yubda'u. In ji mai shiriniya ne fa. Suna ga wani ya ce Allahu akbar, to ba aya ba ce. Na'am. Wal awda'i siyasiyya, da yanayi na siyasa, wal ijtima'iyya, da na zamantakewa, wal iqtisadiyya, da na tattalin arziki. Wa qad khassasna li kulli min zalika hadha al bab. Lalle mun kai bance ga kowanne daga cikin abubuwan da muka ambace su a can sama wannan babi. Wa ilaykum tilkal fusul. Saboda haka ga fasaloli din aji aji za a kawo mana daki daki domin mu fahimta cikin sauƙi. Mawqi'ul arab, matsugunin larabawa. Saboda haka yanzu za ka yi bayani dama kan al'ummomi, ko da research na yanzu abin da yake so kenan. In za ka yi magana akan yayu da al'adunsu ko musulunci a yayu. To idan ka zo, wanda zai ɗauka yana can bangon duniya, yana Morocco ko Jordan, shi bai san yayu ba. Mai yawa ma sai ya ce yayi ne. Saboda haka dole ka fara ka yi introduction mai kyau, mukaddima mai kyau. Sai ka ce yayu ismun libaldatin aw libadiyatin qadima kanat fi mawqi'i bayna Shira wa Azare wa kaza wa Misau, hadda Misau ko da iya kana. To haka yake yi. Eh, saboda haka wani shi bai san Shira ba amma ya san Azare, bai san Giya ne ba amma ya san Azare, ko ya san kaza, haka ne. To sai ka fara fitar da wannan. To musamman research na yanzu yana bukatan haka, saboda za a iya ɗauko wani daga waje a ce shi ne internal examiner ko external examiner. To shi abin da ya karanta a takarda da shi zai ba da makin. In ya ji ya gamsu ya fahimta, to in ka ba shi dama yana zuwa wajen zai ce ina hanyar kaza, kawai abin da ya karanta zai riƙe, zai je har inda ake magana cikin sauƙi ba tare da ya sha wahala ba. To wannan bincike ya yi kyau kenan. To shi yasa sai an faɗa mana matsugunin su. Ina ne matsugunin larabawa? To kafin nan, kalimatul arab, kalma ta al-arab, al-arab da Hausa muna cewa larabawa, tunabbi'u an sahari wal qafar, tana ba da labarin cewa waje ne na sahara, kuma waje ne wanda yake kafar. Kafar shine busasshen waje wanda ruwa bai da yawa wajen. Wal ardul mujdiba, da kuma ƙasa wanda take ke ƙasashiya, allati la ma'a fiha wala nabat, wanda babu ruwa kuma babu tsirrai a wajen. Waqad utliqa hadha al-lafz, an yi amfani da wannan lafazi ne munzu aqdamil usuli, tun zamanin can baya baya. Duk tarihin da ka ji an ce maka tun zamanin da, to ba san farkonsa ba. Ba wanda ya sai ya ce maka ga farkonsa. Yanzu da kafa garin yayu shekara nawa? Wa ya kafa garin? Sai dai ya ce an zo an samu garin tun zamanin da, to ka bar shi a haka tun zamanin da ɗin nan. Shine aqdamil usuli. Kawai duniya ta tashi ta samu ana kiran mutanen wannan yanki Arab. Wa ya fara faɗa? Wallahu alam. Ala jaziratil arab, a bisa tsibirin larabawa, don aka ce jazira tsibiri kenan. Kama utlika ala qaumin qanatu tilkal ard, kamar yadda aka sake ma waɗanda suka zauna, su ne qanatu ko qatanu tilkal ard, suka zauna a wannan ƙasa, wa takhazuha mawtinan lahu, suka riki wajen a matsayin matsuguni gare su, aka kira su al-arab. Wannan kenan. Wa jaziratul arab, tsibirin larabawa, ya hadduha garban, iyakanta ta yamma, ta yi iyaka ta yamma da albaharul ahmar. Albaharul ahmar Shine jan kogi, Red Sea da Turanci haka suke kiransa. Wa shubhu jazira Saina ko Sina, da wani tsibiri wanda bai cika tsibiri ba na Sina, Turu Sina, tambutu biduhuni wa sibkin lil aqilin. Wannan ana nufin ƙasar Misira kenan, yankin Misira da Afirka, domin mu ne muke yamma da Jaziratul Arab. Wa sharqan, amma tsibirin Larabawa ta gaba, Alkhalijul Arabi, ana kiran mashigan Larabawa shine Gulf da Turanci, mashigan Gulf, kogin Gulf, wajen Iraki da wani ɓangare na Iran. Wa juz'un min biladil Iraqil junubiyya, da wani ɓangare na ƙasan Iraki, amma aljunubiyya ta ina? Ta kudancin Iraki. Shi yasa za ku samu Iraki akwai Larabawa, akwai wanda ba Larabawa ba. Wa januban, amma Jaziratul Arab, tsibirin Larabawa ta ɓangaren kudu, Baharul Arab, akwai kogin Larabawa wanda ake kiransa Arab Sea, alladhi huwa imtidadun li Baharil Hind, wanda shi wannan Baharul Arab na Larabawan, kogin Larabawa, ya miƙe ya fada Indian Ocean. Ina jin Arab Sea suke kiransa ko Arab Ocean, tunda su akwai bambanci tsakanin riba da ocean da sauransu. Na wa shamalan, amma ta ɓangaren arewa, tsibirin Larabawa ya yi iyaka da biladu Sham, garuruwa ƙasashen Sham, Siriya, wa juz'un min biladil Iraqi, da kuma wani ɓangare na ainihin ƙasan Iraki, don Iraki tana da faɗi kamar yadda ita ma Sham take da faɗi. Ala ikhtilafin fi ba'di hadhihi al-hudud, a bisa saɓani bisa wato irin wannan iyaka. Yanzu ina ne iyaka tsakanin Misau da Katagum? To ga masana sun sani, ga shi dan masani ya fala. Ba mamaki ana zuwa wani waje za a iya samun saɓani, saboda su mutanen da sun fi riƙe iyaka. Wani zai ce maka ko wata bishiyar ɗorawa daidai kaza ita ce tsakanin iyaka tsakanin Gaɗau da menene da Sakuwa. Wani kuma zai ce maka akwai wani kwari, kwarin nan shine tsakanin Adamami da Jama'are, misali kenan. To wani kuma zai ce a'a, ba kwarin ba ne, sai an haura kwarin, saboda saɓanin yana kawo saɓani wajen mallakan gonakai, musamman a da. To amma yanzu da yake akwai hukuma ta gwamnati, idan ta ce waje kaza, to waje kaza ne kawai. Za ka samu tsakanin ƙaramar hukuma da ƙaramar hukuma ba a samun saɓani, sai dai tsakanin jiha da jiha. Domin Bauchi da Jigawa sun ta rikici akan kan iyaka. Bauchi da Yobe sun ta rikici akan kan iyaka, haka da Gombe. Yanzu ko inda ake tonon mai din da mala ta rikici akai. Ina ne yafi yawa? Yana cikin Bauchi State ne ko yana Gombe State? Haka dai. To shi yasa shi ma a nan ya ce mana akwai saɓani. Na'am. Wa tuqaddaru masahatuha, sai dai ana kaddara yankin tsibirin Larabawa da ma baina miliyon mil murabba, murabba'insa ya kai mil wato ainihin miliyon guda ila 1,300,000 mil murabba, ko kuma a ce mil miliyan da kuma 300,000 haka, da mil 300,000, 1,300,000. To ai kun ga wajen yana da faɗi, sai dai kuma don ka haɗa faɗin murabba na Najeriya ya fi haka. Ya fi haka ko? Ai murabba na Najeriya bai kai abin nan ba. Sun ko Saudiya da Najeriya wanne ne, wace ƙasa ce tafi abin nan? Saudiya ba tafi mu faɗi ba? Amma in ka dubi ƙananan ƙasashe irin su Dubai, irin su Qatar, su Bahrain, to abin nan za ga ƴan ƙananan ƙananan ƙasashe ne ma ba su wuce. Nawa ne su ƙwaya menene suke fala na Najeriya? To in ka kwatanta. Wani ya daddana mana abin nan, dama amfanin zamanin kenan. Da Najeriya da Saudiya Wanne ne suka abin? Amma an ce Najeriya da Nijar, Nijar ta fi mu faɗin ƙasa ko? Sai dai mun fita yawan mutane. To haka ne. Misra fa, Egypt. Egypt ta fi mu faɗin ƙasa? Amma dai mun fita yawan mutane, domin saboda Egypt a lokacin da muka zauna mutane miliyan 88 ne. 88, yanzu mai yiwa ka ce miliyan 100. Mu ko Najeriya na maganar miliyan 200 ne. Kuma sai haihuwa ke yi. To haka ne. To da Najeriya da Saudiya, eh? To ba danno ba har yanzu? Na'am. Wali jaziratil Arab ahmiya baliga. Kun ga tsibirin Larabawa tana da muhimmanci ƙwarai min haisu mawqi'iha at-tabi'i wal geography, saboda mawqi'inta, matsuguninta na me, na wajen ɗabi'a da kuma geographical abun nan nata, waje nata. Eh.
Najeriya ta fi Saudi Arabia da 2.3 landmass.
To Najeriya ta fi Saudi Arabia da faɗin ƙasa kenan. Ta fi Saudi Arabia, amma ina jin da kaɗan ne ko? Da kaɗan ne, ba da yawa ba. Amma kuma mutanen Najeriya sun ninninka na Saudiya. Eh, ninkin ba ninkin. Haka ne. Na, tunda wani lokaci wanda yake layin nan shine zai haddace. Yanzu a babin karatu zai ga mu ba damuwan mu ba ne. Mu damuwan mu yadda za a gyara sallah, a gyara ayyukan ibada. Eh. A fahimci matsayin kowa. Matsayin Kur'ani da wanda ya saukar da Kur'ani shine Allah. Matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da saƙon da ya zo da shi.
Da 2.3.
Okay, shine ban eh. Okay. To mu mun fi su da okay, sun fi, to kun ji. Sun fi mu faɗin ƙasa. Dama abin da muke tsammanin abin nan kenan. Suna da faɗin ƙasa ka gani malala hakan nan. Eh. Na fa innaha fi wad'iha ad-dakhili, domin tsibirin Larabawa fi wad'iha ad-dakhili, a ajiyan da Allah ya mata ta cikin gida, muhatatun bi sahari war ramal, ita fa tana kewaye ne, tana cike ne da sahara da rairayi. Yasa in baka saba ba za ka iya zama a wajen ba. Bin kulli janibin, ta kowane ɓangare. Wal yaji li hadha alwada, kun ga saboda wannan ajiyan da Allah ya mata, saratil jaziratu hisnan mani'a, zibirin Larabawa ta kasance kaman ganuwa ce ko katanga ce hananniya, lam yastati al ajanib an yahtalluha, baki waɗanda suke gefe ba su isa su mamaye ta ba. Shi yasa in ka je kana duba tarihi, su ƙasashen Larabawa, ƙasashe da yawa yankunan su ba a mamaye su ba, ba ce su da yaƙi ba, sai da musulunci ne ya zo ya mamaye su. Amma a zamanin jahiliya, wai wani ya ɗora yaƙi, to kafin ya isa ma ya mutu a sahara, ko dabbobinsa sun mutu, kun ga ba maganan yaƙi kenan. Na saboda haka sai dai su ya su, amma dai wani ya zo daga gefe to ba zai iya ba. Ko waɗanda aka ɗan mamaye su, to sai aka sa shugabanninsu daga cikinsu, ba a musu mulki direct, dun ba zai yiwu ba. Saboda yanzu ka yi tawaye, to ku masu musu mulki direct ɗin nan ba ku isa ku shigo ƙasansu ku zauna ba, balle ku yaƙe su. To sai a yi musu dabara, sai a sa waɗansu shugabanni suna kai bayani can. Kamar yadda yanzu jihohi duk yadda aka yi, gwamnoni za su je suna kai bayani, suna karɓan kuɗinsu daga federal government. Haka ne ko? Kuna ganin aka yanke kuɗin nan na federal government, ai gwamnoni da yawa ba za su kai labari ba, ba inda za su je. Na'am. ولأجل هذا الولي صارت الجزيرة حصينا منيعا لم يستطيع الأجانب أن يحتلوها ويبسطوا عليها سيطرتهم ونفوذهم, بل ليس شمفت آمسو إيقونسو da ainihin fawansu. Walidhalika, saboda haka nara sukan aljazira, za mu ga mazauna tsibirin Larabawa a hararen ‘ya'ya ne masu ‘yanci.
Fi jami'i shu'uni, cikin dukkan sha'anoninsu. منذ أقدم الأصول, tun zamanin da. Ma'anahum kanu mujawirina, duk da kasancewa suna maƙwabtaka li imperatoriyataini azimataini, imperatoriyataini azimataini, imperatoriya kalma ce ta Farisiya, wato manya-manyan sarakuna, azimataini masu girma, su ne masu imperatoriya, kamar a ce empire, a ce empire, kamar yadda mu nan muke da akwai kingdom, a ce soso kingdom ko chiefdom ko kuma emirate da sauran makamantansu, su ne waɗanda suke manya-manya. Amma empire ko dynasty ya fi girma, saboda a ce za a ce abin nan Kanem Borno Empire, saboda yadda suka mallaki har wani yankin Libya, da Libya fa da Niger, Kanem Borno sun mallaka. Sannan aka samu Sokoto dynasty, su ma suka zo suka yi mamayen da suka yi, suka mamaye inda za su mamaye. To haka ne, in ka je za ka samu Benin dynasty, akwai Yoruba kingdom da sauran makamantansu a nan Najeriya kenan. Na'am, saboda haka ma annahum kanu, wato duk da kasancewa su ɗin nan sun kasance mujawirina, masu maƙwabtaka ne li imperatoriyataini azimataini, ga ainihin waɗannan manya-manyan dauloli guda biyu, lam yakunu yastati'una, waɗanda ba za su iya dab'a hajamatihima, su tunkuɗe su yi faɗa da su ba, laula hadha saddul mani, ba domin wannan tsibiri wanda yake mai kama da katanga ba. Saboda haka duk wanda ya zo, in ya zo da yaƙi sai dai ya tsaya kan iyaka, amma ya shigo ba zai iya shigowa ba. Yanzu ga misali nan, mutane da yawa suna shiga Sahara, su tsallaka Sahara domin su je ƙasashen Euro. Da yawan su ba su kai labari. Sai kuna tafiya cikin Sahara kawai sai ku ga kwarangwal skeleto na mutane da yawa sun mutu saboda tsaban kishin ruwa. Saboda in ba wanda ya iya ratsa Saharan kuma ya shirya ba, ba zai iya ba. Saboda haka in an kai ka kai rayuwa a wajen, ba za ka iya ba, sai da wahala. Ka tambayi waɗanda suka je karatu Nijar daga nan, wanda suka zauna a Nijar suka yi karatu, da wanda suka je Saudiya suka yi karatu. Duk da kasancewa a ƙasashe irin su Saudiya, ƙasashen Larabawa, wato yanzu sun zamo murujan wa anhara. Dama annabi ya riga ya fada, ya ce murujan wa anhara. Waɗannan baƙaƙen duwatsunsu da saharansu, to sai sun wayi gari sun zamo wato daula ce ta duniya. Yanzu ɗaya daga cikin wuraren da ake lissafi a duniya na yankuna akwai ƙasashen Larabawa. Za ka iya ganin gine-gine su ne za a gansu a Amerika ko Ingila ko Faransa. Kowace irin ni'ima da jin daɗi da walwala da za a samu a ƙasashen Turawa, to za ka samu a ƙasashen Larabawa. Tunda zai wahala yanzu ka je Makka ko Madina ka ce kana neman ruwan sha ka rasa. Amma a da sai a rasa ruwan sha. Amma yanzu ba zai yiwu ba. Ko a ce ka nemi abinci ka rasa, ko ka nemi nama ka rasa. Kuma ka ga inda ake kiwon kaji a birnin Makka ko a birnin Madina, inda ake kiwon kaji yana da wahala. Ko ka ga ainihin gonan masara ko lambun dankali yana da wahala, amma kuma za ka samu komai available. Jujuba ilaihi samaratu kulli shay'in, kamar yadda Allah ya ce arziki ne daga wajenmu. To wannan man fetur ɗin da suka samu, to shine ya canza musu ƙasansu gaba ɗaya. In kana son ka fahimci yadda abin yake, to shine in ka je ƙauyuka, ka dubi yadda ƙauyuka suke, zaka iya ganewa. Na'am, wa amma bin nisbati ila al-kharij, amma dangane da abin da yake waje wanda ya taimaka a mamaye su, fa innaha taqaw bayna al-qarat al-ma'rufa, lallai tsibirin Larabawa ta auku ne a tsakanin continent, nahiyoyi al-ma'rufa fil alam al-qadim, wanda aka san su a duniyan da.
Wa taltaqi bihi barran wa bahra, sannan su kuma waɗannan nahiyoyi suna haɗuwa da jazirar Larabawa ta ainihin ruwa ko kuma ta tudu. Wa inna nahiyataha ash-shimaliyya al-garbiyya, domin ɓangaren tsibirin Larabawa ta wajen wato kudu maso arewa ko arewa maso kudu, maso yamma, babu lidukuli fi qara ifriqiyya, kamar yadda muka ambata. Arewa maso yamma ko yamma maso arewa, to ta nan gate ɗin ake shiga Afirka. Sai dai kuma in ka shigo Afirka kuma sai ka haɗu da waɗansu Larabawa, masu kuma yan Afirka ne, ba yan Jaziratul Arab ba ne. Amma fa duk wannan bayani akan Jaziratul Arab fa ana bayanin inda manzon Allah ya bayyana ne. Idan da a Misra ne to sai a yi tarihin Afirka. Idan da a Morocco ne ko nan ma ko Algeria sai a yi tarihin Afirka. To amma mu Afirka muna yamma ne da ainihin Jaziratul Arab, inda manzon Allah ya bayyana. Sannan kuma wa nahiyatuha ash-shamaliyya ash-sharqiyya, amma in ka dubi ɓangaren gabas maso arewa zaka samu mifta mabudi ne liqara Auruba, wato ƙofa ne ko mabudi ne ga nahiyan Auruba, Europe. Dalilin da yasa zaka samu wadan suna ƙoƙarin tsallakawa kenan. Wa nahiya ash-sharqiyya, amma ta ɓangaren gabas ɗin Jaziratul Arab, taftahu abwab al-ajab, wato kofofi ne na ainihin ajab. In ka je ajam su ne ajamawa. Asali ajamawa zaka gansu farare ne amma ba Larabawa ba. To mu kuma yanzu sai aka dawo mana da abin baƙaƙe waɗanda ba Larabawa ba sai a ce ajamawa. Amma duk wanda ba Balarabe ba suna kiransa ajam. Musamman zai yi magana ba za a gane ba, sai ka ji kaman hayaniyan dabbobi ne. Dalilin da yasa suke kiransa ajama kenan. Duk yaren da ba sa ji sai su kira shi ajam, sai su ce wannan ba ajame ne saboda hayaniya ne. To yanzu ko kai yanzu Alhaji Aminu aka zo ana maka kare kare, kana cin kare kare ne? Sai ai ta shirga maka magana, sai ka ce to Allah wannan hayaniyan nan karku da ba mamaki kuma wa'azi yake maka, amma saboda baka jin yaren ka mai shi hayaniya, to ya zama ajamanci kenan a wajenka. Wa min samma, amma idan ka matsa gaba akwai Asiya al-Wusta, akwai Asian country waɗanda suke Middle Asia, wa junubuha, da wanda suke ainihin wato kudancin Asia, su ne South Asia, wa sharqu al da kuma gabas mai nisa. Wannan fa ana faɗa mana irin su India, su ainihin China, su Sri Lanka da sauransu, waɗannan ƙasashe, balle su Indonesia, su Malaysia, su ainihin Singapore, su Thailand, su ne za ka yi ta tafiya, su ne Asian country waɗanda ake magana. Wa kazalika taltaki kullu qara. To idan ka duba za ka ga kowace nahiya tana haɗuwa bil jazira da tsibirin Larabawa ɗin nan baharan ta wajen kogi, wa tursi sufanaha, sannan tana tabbatar da jiragenta, wa bawakhiraha, da jiragen ruwanta. As-safina wal bawakhir duk sunan jirage ne, sai dai as-safina jirgi irin na da. Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha inna as-safinata la tajri ala al-yabasi. As-safina ismun qadim, al-bawakhir jiragen ruwa masu amfani da injuna. Za gansu suna keta ruwa, abin zai baka sha'awa, zai baka mamaki, ya kuma baka tsoro. Amma ainihin as-safina, local safina, waɗansu katti ne suke tura ruwa suna tura ta. To suna turo jiragen su alamina aljazira ra'san, kai tsaye suna zuwa wato ainihin mina shine bakin gaci. Wato wannan menene port da Hausa? In aka ce tasha, tashan mota. To tashan, in aka ce airport, airport tashan jirage amma na sama. To tashan jirgin ƙasa kuma fa? Tashan jirgin ruwa fa?
Eh, shine port. Ina fata an gane. Wato abin da ake so a mana bayani, tsibirin da manzon Allah ya bayyana sallallahu alaihi wa sallam, akwai ruwa, ruwaye manya-manya a waɗansu ɓangarori, akwai kuma ainihin yankin waɗansu ƙasashe. Sai dai kuma akwai sahara mai yawa, duk bai yi bayanin akwai duwatsu ba, don saharan ya fi yawa akan duwatsu. Saboda haka inda ake samun ruwa ƙalilan ne. Duk wanda bai saba da rayuwar wajen ba, in ya shigo bai sa abu ba, zai daɗe ba, zai mutu. Su ya su suke zama a wajen. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya kaddari zaman su a wajen. Na'am. To a nan sai ya ce wa li ajli hadha al al-geography, saboda wannan matsayi na geographer, wato na geography, yadda Allah ya ajiye su, kana shimalul jazira, sai ya kasance arewacin da wato tsibirin, wa junubuha, da kuma kudanci, mau'ilan lil umam, matattara ne ga al'umomi, wa markazan, sannan kuma wurare ne litabadul tijara, ga musanyen kasuwanci, wa saƙafa, da abubuwan wayewa, wa diyana, da canje-canjen addini, wal funun, da abin da ya shafi fannoni daban-daban. To suna da alaka da yankuna daban-daban, amma dai abin da yake haɗa su, kowa idan ya zo ya ɗan kwana biyu sai ya kama hanya ya tafi. Kamar yanzu yadda kai in ka je Saudiya za ka yi sati 2, wani sati 3. Lokacin aikin haji ne a ce wata guda. To ban ka kai wannan wata guda kana Allah Allah ka dawo. Kullum sai ka ci nama, amma kana Allah Allah ka dawo, kuma kullum in ka dawo sai ka sha miyar kuka. Wani abin mamaki, eh, saboda can baka saba ba, nan ne ka saba. Kuma duk inda yake baka saba ba dama haka ne. Duk gatan da aka gwada maka sai ka ji kai baka sake ba, kana Allah Allah ka dawo gida. To shine aqwamul arab, sai mutanen larabawa. Wa amma aqwamul arab, amma ɓangaren mutane na larabawa, faqad qasama hal mu'arrikhuna ila salasati aqsam. Malaman tarihi sun kasa su gida uku. Bi hasbi as-sulalat, wato saboda gwargwadon zuriya. As-sulala shine zuriyan wane, zuriyan wane, zuriyan wane, jam'i na zuriyoyi. Allati yanhajiruna minha, wanda suke fitowa da gare ta. Sai dai kashi uku nan kuma kowace ta fantsamu. Na farko akwai al'arabul ba'ida, na biyu akwai al'arabul ariba, na uku akwai al'arabul musta'riba. Na farko al'arab alba'ida, wato larabawa alba'ida na da, haka ake fala, larabawan da. Wahumul arab al-qudama, su ne larabawan da can can, alladhina qaradu tamaman, amma fa su waɗannan sun kare, babu su. Eh, larabawan ba, waɗannan larabawa sun kare a duniya. Walam yumkin al-husul ala tafasil kafiyatin an tarihihim, ba ma zai yiwu a samu bayani dalla dalla mai gamsarwa dangane da tarihinsu ba, in banda wanda Qur'ani ya ambata. Misluwa kaman adawa, bayan tarihin Qur'ani to ba za ka samu wani ingantaccen tarihi ba. Wa Samud, da Samudawa larabawa ne. Wa ainihin Tas, da kabilan da ake kiransu Tasmu, kun ga su Qur'ani ma bai ambace su ba. Wa Jadid wa Imlaq, sai Amalikawa. Eh, Amalikawa su ne wanda ake ganin kaman an dan ambace su cikin suratul Baqara. Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allahu mutu thumma ahyahum inna Allaha lazu fadlin ala an-nasi walakinna akthara an-nasi. Eh, sannan alam tara ila al-mala'i min bani isra'ila min ba'di Musa iz qalu li nabiyihim. To lokacin za su je su yaki suwaye, za su yaki Amalikawa ne. To Amalikawa larabawan da ne na can can, kamar fa yadda tarihi ya ambata. Ai kaga ma a cikin Qur'ani ba ambaci wannan lafazi ba. Wa amma adun wa samud, wannan Qur'ani ya ambace su. Shi yasa suke cewa da adawa da samudawa suna cewa Wato waɗannan kaman first generation ne, wannan kaman second generation kafin third generation. Sannan wa Umaym, akwai Umaym, su ma Qur'ani bai ambace su ba, amma dai an samu a cikin tarihi. Wa Jurhum, sannan akwai Jurhum. Jurhum su ma Qur'ani bai ambace su kai tsaye ba, amma tarihi ya tabbatar da su, waɗanda suke ƙasan Yemen, aka samu waɗansu daga cikinsu suka zo suka haɗu da waɗanda suke zaune a ina? A Makka. Daga nan aka samu waɗansu larabawan daban, amma su larabawan Jurhum ƙarshe ƙarewa suka yi, aka neme su aka rasa, sai waɗanda suka fito daga tsatsonsu, wanda daga ciki akwai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kabilan Jurhum. Saboda Annabi Isma'il dan Annabi Ibrahim, aurensa na farko cikin kabilan Jurhum ne, na biyu ma cikin kabilan Jurhum ne, na uku ma cikin kabilan Jurhum ne. Su kuma min al-yamaniyina min Yemen. Ina fata an gane. Amma kafin mu je, shi ainihin Annabi Ismail, Annabi Ismail dan Annabi Ibrahim ba balarabe ba ne. Eh, tunda ai tarihi muke karantawa, ba balarabe ba ne. To Annabi Ibrahim balarabe ne? Ba balarabe ba ne. To shi yasa ma ta wajen addini da abin nan Allah ta'ala ya ce ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyya walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Ma kana Ibrahim yahudiyan wala nasraniyan wala mushrikiyan. Eh, wala mushrikiyan. Saboda larabawa su suke gadara da shirka. Shi ba ba yahude ba ne, shi ba ba nasare ba ne, shi kuma ba mushriki ba ne. Ai ba balarabe ba ne. Walakin kana hanifan muslima. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi tabahu wa hadahu. Na'am. To, ko san haka za mu yi ta yi muna mu haɗa wannan da wannan. Eh. To waɗannan su ne wa Jurhum. Eh, za mu samu ƙarin bayani a kansu a lokacin da za mu ba da tarihin birnin Makka, a lokacin da Nana Hajara ta je da jinjirinta ko Annabi Ibrahim ya kai su ya ajiye su a wajen. Ƙabilun da suka fara cuɗanya da su su ne ƙabilan Jurhum, Larabawa ne, amma sun ƙare. A yanzu a Makka kwata-kwata babu su, babu labarinsu. Sannan wa Hudur, su ma labarinsu ya riga ya share. Wa Wabar wa Abil wa Jasim wa Hadramaut. To dama dama Hadramaut, ana ganin akwai gari da ake kiransa Hadramaut har yanzu. Hadramaut, Hadara da Mautu, gari ne mai kunshen nasaba wanda ake kiransa alidafa. Wato alidafa kashi biyu ne. Akwai mai kunshen nasaba, akwai kuma wanda ake jinginawa. Kamar misalin wani gari ne za mu ce, wannan ku bari sai mun je nahawu, mun je nahawu sai mu bayani dalla dalla. Amma dai Hadramaut, ko a yanzu idan ka je Yemen akwai Hadramaut. To akwai kabilan da ake kiranta Hadramaut, su wannan sun kare, tsofin Larabawa ne. Wannan wa gairi ha da waɗansu su waɗannan kenan. Don kana son karin bayani sai ya koma Kur'ani, za ka samu Samudawa da Adawa da wanda ba a fitar da sunayensu ba. Sai na biyu daga cikin ɓangarorin Larabawa akwai al'arabul ariba, Larabawan ariba, wa humul arabul munhadira, su ne Larabawan da suka gangaro min sulbi daga tsatson wato Yashtab bin Ya'rub bin Kahtan. Eh, sunan kakansu kenan, wato samma bil arab, waɗannan Larabawa na kiransu alqahtaniyuna. Shi yasa za ku ga waɗansu mutane yanzu kamar mai Hisnul Muslim, mai littafin Hisnul Muslim, wannan littafin Hisnul Muslim in ka ɗauko ƙarshensa za ka ga akwai alkahtani. To yana son ya gwada maka ainihin ƙabilansu al'arabul ariba ce. Su ma larabawan asali ne, larabawan asali ne, ba kamar larabawan da za mu ambace su na gaba gauraye ba. Ina fata an gane. Yanzu ai kamar ka zo ka ce ga bare bari ne, ga kare kare, ga filani, ga gudurawa. Su gudurawa ina suka fada? Ina gauraye ne?
Babarbare idan ya auri bakarkariya, me zai haifa? Bafilatani idan ya auri babarbariya, me zai haifa? Tunda duk suna zaune a nan. To akwai bahaɗeje ma, shi ma ya zo ya auri. Eh, bahaɗeje ya zo ya auri bakarkariya. Ga gani? To shi yasa aka ce al-arab al-ba'ida wal arab al-ariba wal arab al-mutariba. Kamar misalin ka kakkasa su, su na ƙarshen gauraye ne. Su na ƙarshen gauraye ne. Wani ba mamaki zai ce cap. Eh, kuma na ƙarshen a kanta za mu dire domin ƙabilan da manzon Allah ya fito ke. Yes. Amma su sun samu gauraye da annabci ne da manzanci. Shi yasa gauraye in akwai alheri a ciki ana so, amma in gaurayen tsiya ne, aka je aka samu zuriyan barayi ko yan fashi da makami, ai kaga abu bai yi ba. Ala arabul ariba su ne qahtaniyuna. Kun ga waɗannan qahtaniyuna, wato har yanzu akwai sauransu. Na gaba su ne ala arab al-musta'riba, wasu na ce al-musta'raba, Laraba wanda aka larabtar da su. Larabawa ne amma larabtar da su aka yi. Ai an gane Hausan. Saboda haka kai ma yanzu ka je kai buge-buge, za ka iya auren ka auro balarabiya, yara suka tashi da larabci, su ma sun zama al'arab al-musta'riba kenan. Eh, bakarkare ya auri abin nan balarabiya, an haifa masa ‘ya'ya larabawa, ga suna suna ta larabci. Wahiya al'arab al-munhadira, su waɗannan larabawa al-musta'riba, wato larabawan da aka larabtar da su, su ne wanda suka gangaro min sulbi Ismail alaihi salam, daga zuriyan annabi Ismail. Ai kaga babban magana ce. Wato samma bil arab al adnaniyya, ana kiran su adnaniyun, al adnaniyun, zuriyan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma al arab al ariba, amma kun ga larabawa larabawa, wahiya su ne waɗanda suke ka'ab na Kahatan, ɓangaren Kahatan, fa mahduha biladul Yaman, mashimfiɗanta su ne ƙasan Yaman. Shi yasa duk balarabin da ya tashi yana gadara da ƙasan Yaman ne. To tarihin ƙabilun ƙasan nan ma kowa yana neman martaba ma kansa. Kowa yana neman martaba wa kansa. An ce Baya Jidda daga Bagadaza yake, ko ba daga Bagadaza yake ba? To in ka matsa daga ina yake? An ce asalin Filani daga Yemen suke. Eh, daga Yemen suke. Sheikh Abdullahi bin Fodi ma ya ambata a cikin littafi min bajji mango u daga kabila ce a Yemen. Suka ce sunan ma ainihin wato ainihin uwar Filani kenan. Bajju mango u. Eh, bare bari kuma su asalinsu su ma larabawa ne, saboda in ka gangaro daga inda suke, kawai walansu da suka shigo Najeriya ne suka yi baki sitik. Saboda wahalar Najeriya kenan ko. Eh, ai ka kaman haka ne, saboda ko waɗanne in ka je ka bi tushensu. To in ka zo Yarbawa ma, ai a cikin littafinsu sun gwada daga ina ne, su ma daga Yemen suke, daga ƙasan Yemen. To Ibo ma sun ce daga Yemen suke. To kun ga wannan shine tarihi. Zaman tarihi ya tamilu al-kadhiba wa sidqa. Yawa, akwai abin da yake saboda a duniya in aka zo mutum yana fafutukan wani abu, to sai ya je kirkiro wani abu. Eh, ba abin da yake fallasa mutane kaman siyasa. Siyasa ita ce za ta fallasa mutum a ce zuriyansa ai kaza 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 ne. Yasa in akwai abin kunya ma kar ka yadda ka fito siyasa, za ka yi shiru abinka.
Don za a kirkiro, za a binciko iyayensa kaza kaza. Sai dai ku sani, yanzu mu da muke zaune a yankin nan, in dai aka ce wai ta wajen zuriya za a rinka gadara, to mutum zai faɗi ƙasa warwas. Don ko masarauta ce, su ne masu riƙe kakanni da kakanni da kakanni. Idan ka je can can can, za ka samu wani ya sakken mutumi ne ma, ba mamaki a jeji ne. Kawai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka cikin zuriyansa, shi yasa aka samu shugabanni ko aka samu malamai ko wani abu makamancin wannan. Kamar yadda yake a yanzu, don kana da kuɗi ka ce za ka yi gadara, ba mamaki sai a samu kakan kakanka talauci ne ya kashe shi. Ko ba ka ba ne? Domin mai amfanin gadarar? To Allah ta'ala ya sanya mu haka ne lita'arafu, inna akramakum indallahi atqakum. Amma al-arabul ariba, amma kaga larabawa waɗanda suke al'ariba, su ne wanda muka ambata, wato sha'ab ne na Qahtan, fa mahaduha biladul Yaman, asalin ƙasan su ƙasan Yaman ne. Wa kad tasha'abat qaba'iluha, kuma kabilunsa sun, wato kabilunsu sun yayyadu, wa butunuha, da ainihin rassansu, min waladi Saba, daga ainihin ɗan Saba bini Yashtab bini Ya'rab bini Qahtan, fashtaharat minha qabilatani. An samu ƴaƴaye da yawa, amma wani abin mamaki guda biyu su suka shahara, duk sauran sun bata. Kamar yanzu a nan duniya za ga wani mutum guda ɗaya, shi kaɗai mahaifiyarsa ko mahaifansa suka haife shi, amma sai ga ya zo ya auri mata huɗu, sun haifa masa yaya 11 ɗaya. Allah ya yi rasuwa wa matan, ya sake haihuwan, ya sake auren walansu, musamman mutanen da sai ga sun haifa masa yaya takwas takwas. To in ka haɗa yaya 11 ɗaya sau huɗu da takwas sau huɗu, ‘ya'yansa nawa kenan? Yanzu waɗannan da ‘ya'yansa maza da mata in suka yi aure, wato aka suka yi aure suka hayayyafa, kana ganin jikoki nawa zai samu? Tunda a yanzu ana samun ma mai ‘ya'ya 10, sai ka je ana lissafa zuriyarsa, jikokinsa sun kai 40, ko ba a samu? Ana samu. To wani kuma wani abin mamaki, shi kaɗai aka haifa, shi kaɗai ya rage a zuriya, ya auri mata sun kai 10 daban-daban, amma bai taɓa haihuwa ba. Saboda haka Allah ta'ala ya riga ya hukunta shi ne ƙarshe a zuriya. In ya mutu, to zuriyan ta mutu har abada. To haka Allah yake hukuncinsa. To don haka su ma Qahtaniyun an samu kabilu guda biyu su suka shahara, shi yasa suka rage har yanzu. Cikin su akwai Himyar bin Saba wa Kahlan bin Saba. Wa amma baqiya bani Saba, amma sauran ƴaƴan Saba, wa hum 11, sun kai 11, aw 14 batnan, ko 14, fa yuqalu hum as-sabaiyun, ana kiransu as-sabaiyun, wa laysat lahum qaba'il duna Saba. Ka kaf gaba ɗaya su ba samu hayayyafa ba in ban da waɗannan guda biyu. To waɗannan ƙabilu guda biyu na al'arab al'ariba shine darasinmu na gobe insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.